والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء قبل karatun na Tuhfatul Hukkam na Alqadi Abubakar Al-Asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 97 ne, kuma za mu tashi babun fi rushdi wal awsiya'i wal hajji wal wasiya wal iqrari wal dayn wal khalas. Wato babin da ke bayani akan arushu, wato shine wayo mutum, wato kishiyar wauta shine arushu. Kasancewa ba a ba mutum dukiyarsa ya yi tasarrufi da ita sai ya zama mai wayo ta yadda bai zai halaka da ita ba. To shine za a yi bayani yaushe ne mutum ya kamata idan yana da dukiya za a ƙyale shi da dukiyarsa yadda ya ga dama ne. Sai in ya zama rashidi, shine in ya zama mai wayo ba wawa ba kuma ba yaro ƙarami ba wanda bai san muhimmancin dukiya ba. Shi ne ma'anar arushu, wato ka yi wayo da hankali yadda za ka iya sarrafa dukiyar ka yadda a yadda ka dace. Wal ausiyai da kuma wannan wanda aka ba wasiya na wasu yara ko wasu wawaye, yaushe ya kamata ya damƙa musu dukiyarsu. Wal hajari da kuma bayani akan hajar, shine takunkumi na a hana mutum ya sarrafa dukiyarsa yadda yake saboda maslaharta har sai lokacin da ya mallaki hankalinsa. Wal wasiyati da kuma wasiti na a ba wani wani abu bayan mutuwar wani. Wal ikirari da kuma ikirari, tabbatar da cewa wani yana da haƙƙi a kaina ko yana bi na kaza, in na mutu a biya shi kayansa ko kuma a ba shi kayansa. Waddaini da kuma bayani akan bashi, abin da ya wajaba akan wanda yake bin wani bashi ko wanda ake bin bashi. Wal falasi da kuma waso, shine hana mutum amfani da dukiyarsa saboda haƙƙin wani, saboda bashi da ake bin sa ya fi ƙarfin abin da ya mallaka, kuma wanda suke bin sa bashi sun nemi a sa masa takunkumi a yi kididin kayansa a sayar domin a rage musu bashin da suke. Wannan babuka masu yawa ne ma ne haɗa su a wannan wajen, amma a can gaba kuma zai je kama wani wanda dukkaninsu suna da alaƙa da hifzul mal, shine tsare dukiya. Dukiya tana da muhimmanci a cikin al'umma, kuma tana da muhimmanci a addini. Shi yasa ba a yadda ka walakanta dukiya ba, ko taka ko ta wani. Idan taka ne kana walakanta sai a taka maka birki, in ta wani ne ba za a yadda ba nan ma a taka maka birki a sa ka biya kuma a maka hukuma. Saboda kiyaye dukiya na daga cikin ad-daruratul khams, abubuwa guda biyar wanda wajibi ne dan adam ya kiyaye su, ya tsare su. Akwai hifzuddin, kiyaye addini, dole ka tsare addini, wannan ba ka da wani zaɓi, wajibi. Akwai hifzun nafsi, shine tsare rai, ba yadda ka salwantar da ranka ba ko ran wani. Akwai hifzul aqli, wato abin da kiyaye hankali, ba yadda ka sha wani abu wanda zai tafiyar maka da hankali ko ka haukata kanka ko ka tafiyar da wani hankali. Sannan akwai hifzun nasli, shine kiyaye tsotso, ba yadda ka je ka yi lalata da wata domin ka bata mata zuriya ko kai ciki a samu da a rasa cewa an danna waye ne, a rasa wanda za a danganta mashi ko a ce masa ɗan sheki. Ba yadda kai wa wani kasafi ba, ka ce masa mazinaci ko ɗan zina, akwai bulala 80 saboda kiyaye tsotso. Ko ka ce babansa mazinaci ko mahaifiyarsa ko makamancin wannan. Sannan na biyar shine hifzul mali, wato tsare wato ainihin dukiya, ba da ka salwantar da dukiyarka ko ka salwantar da dukiyar wani. Manzo Allah ta sama ya hana wannan, Ubangiji ta ya hana cikin Alqur'ani, manzo Allah sallama ya hana. Ya ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa.
An takuna tijaratan kan tarabin minkum. Ba idan ka ci dukiyar wani da barna ba, ba idan ka barna da dukiyar ka, wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Kar ku barna da dukiyar ku, ku yi almabozaranci, Allah baya son masu almabozaranci. Saboda haka ba a yadda ka yi almabozaranci kenan ba. Haka manzon Allah sa sama na an iba'atul mali, ya hana walakanta dukiya. Mali ya ce ar-rushdu hifzul mali ma husnin nazar wa ba'dhum lahu salahu mu'tabar. والابن ما دام صغيرا للأبي إلى بلوغ حجره في مشطب إن ظهر الرشد ولا قول لأب وبالغ بالأخذ حجره وجه. الرشد wato abin da ake cewa wayo, a yadda mutum cewa ba mahaukaci ba ne, kuma ba wawa ba ne, kuma ba yaro ba ne, shi ne hifzul mali, tsare dukiya. A ga ya san mutuncin kuɗi kuma yana tsare su, baya wadakanta su, baya almabozaranci a cikin su ko lalata su. Ma husnin nazar, tare da kyakkyawan kula da dukiya, wato kyakkyawan tasarrufi ake nufi. Ina iya juya ₦500 ta zama 550. Ina iya saye da sayarwa ya ci riba ba tare da an bugi hancinsa ba, ba tare da ya ɓarnata wato dukiyar. Wa ba'dhum, wasu daga cikin malamai ya ƙara da as-salahu, wato riko da addini, lahu a gare shi mun kabar abin lura. As-salahu shine ka zama mutumin kirki ba wa kenan bayan ya zama yana iya tsare dukiyar, yana iya sarrafa ta sarrafawa mai kyau, yana iya kasuwanci. Sannan na uku kuma ya zama mutumin kirki, sannan kafin a miƙa masa dukiyarsa ko a bar shi ya sarrafa dukiyarsa ya daidai. Amma wasu malamai sun ce iya guda biyu ne kawai. So abin da ake cewa tsare dukiya shine farko rashin walakanta dukiya, rashin tozarta. Mutum da zai bai kyasta wa dukiya a shana, kaga wannan ko baka ɗauke shi mahaukaci ba, sunan sa wawa a shirya, domin dukiya tana da muhimmanci. Wanda ne jefa dukiya a ruwa ta tafi, ko ya jefa ta ita tafiya sai walakanta ta, wannan sunan sa wawa a shirya, ba mai wa ba abin nan ba mai wayo ba ne. Kuma da wannan ne malamai suka haramta shan taba, domin shan taba ko da dukiya ne ga abin da bai zai amfani ka ba, bal ma cutar da kai ne. Da za a ce me dalili akan haramta shan taba? Ina nufin taba sigari. Ka san taba wuri kan ko ganye masu sa maye, wannan kan giya ne. Shi dalilinsa shine mayen ma ko da kyauta ka same ta. Wannan kuma dalilin guda biyu ne. Shine na farko akwai walakanta dukiya a ciki. Ka sayi abu ka kyasta masa a shana ka kona shi, ba amfanin ka zai ba, bal ma zai cutar da kai. Allah ta'ala ce wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Kada ku yi barna, ku barna da dukiyar ku, Allah ba son masu almubazaranci. So da haka wannan almubazaranci ne shi ma walakanta dukiya ne. Sannan na biyu shine wato cutar wanda ta ba take. In ka sha ta tana kona maka huhunka, tana jawo cututtuka, tana kashe mutum da wuri. Allah ta'ala ce wala tulqu bi aydikum ila ta'ala, kar ku jefa kanku a cikin halaka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahim. Kar ku kashe kawunan ku, Allah yana jin tausayin ku. To da haka duk mai shan taba yana kai kansa zuwa ga halaka. To idan dalilan su suka haramta, ba kamar yadda wasu ke cewa ai babu nassin da ya haramta shan taba. Ai ba komai sai ka gan shi kolo kolo a faɗi sunansa. Ko da da babu sunansa sai a duba illa, in yana da illa shi. Yasa da yake cewa yaquluna la nassan yuharrimuha lana fa wallahi qad ja'u bi a'zami firyati wa kayfa wa banna wa qad fa wallahi qad ja'u bi a'zami firyati wa kayfa wa ahlu ilmi qalu bi man'ihi kama fassaluhu fi funun al-adillah. Suna cewa ba nassi da ya haramta taba, ce wallahi ƙarya suke yi, ba malamai sun yi bayani kuma sun kawo dalilai. To duk mutum mai almabozarantar da dukiya to yana cikin wawaye mutane.
Kuma ko da abu ne wanda ba zai cutar da shi ba. Shi yasa mun karanta cikin Misbahu Salik, wa ake cewa wawa a babin dukiya, shine sai ya ce as-safahu tabdiru fil amwali bi ladhatin wa shahwatin halal. Abin da ake cewa wauta shine almubazaranci a cikin dukiya wajen sha'awa na halal. Ka je kai ta aure aure kana sakewa, ka je kai ta ciye ciye, kai ta siye siye motsi da banza kana barnatar da shi. Ko da halal ne sunan ka wawa, balle tana idan ya zama kuma haramun ne abin da kake amfani da dukiyarka a tare da shi. Haramun kake siya ko haramun ne kai amfani da wannan abu ka je ka siya da dukiyarka. Kaga balle da nashi kenan. Na halal din ma ko ce gona da iri, to sunansa haram. Saboda haka kenan sunansa almubazaranci. Kenan ar-rushdu shine ziddu safari, kishiyan wauta, shine ake cewa ar-rushdu, wato wayo kenan. Saboda haka shine husnul tasarrufi fil mali, wato ya zama kana iya tasarrufi mai kyau a cikin dukiya, kana iya tsare dukiya, kana iya juya ta ta zama wani abu ta ƙaru, to ka zama mai wayo kenan. Amma za ka walakanta dukiyar, ko in ka zo ciniki saya da sayarwa za a maka wayo, ka yi asara ka sayar, ko a bugi hancin ka da yawa lokacin da za a sayar maka, to sunan ka marar wayo, baka cancanci a baka dukiya ka sarrafa ta ba ko da dukiyar ka, balantana dukiyar wani. Shi yasa Ubangiji ta dace fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Idan kun tabbatar da shiriyar marayu wanda iyayensu suka rasu, ko da sun balaga, sai kun tabbatar da cewa masu wayo ne suna iya sarrafa dukiya, don kun tabbatar da wannan ku ba su wato ainihin dukiya. Ba wani ta dace wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha wa qulu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Kada ku ba wa wawaye dukiyarku wanda Allah ya sanya tsayuwar rayuwarku a gare ta. To dukiyar da wawaye ne, amma Allah ta ce kar ku ba wawaye dukiyar ku, ma'ana dukiyar su ke. Wato ku riƙe kamar naku ne, saboda in kun ba su za su karnata. Za ku karnata. Yanzu a ce mutum wawa ne ya gaji miliyon 100 a wajen babansa, ba za a ba shi sai ran da ya zama mai wayo. In ba ka ba za a yi ajewa har ya mutu, in ya mutu magadansa su gada, su masu wayo sai a ba su. Allah ta ce kar ku ba wawaye dukiyoyinsu wanda Allah ta ya sanya dukiya ta zama ita ce tsayuwar rayuwar mutane. In babu ita ba za ka yi gida ba, ba za ka ci abinci ba, ba za ka sa riga ba. Kai ga rayuwar ka ma ta zama kawai halakekkiya, ko kuma rayuwar ka ta zama a walakanci. To kaga inda za a ce kowa ba da shi, wace ne rayuwa za a yi? So masu dukiyar su suke tallafa waɗanda ba su da shi ɗin rayuwar take tafiya yanzu. Wani ya sani, wani kuma bai ma san yana tallafa wani ba, amma dai wani yana cin albarkacin wani. Sai sa dole ne a tsare dukiya. Allah ta'ala ce kar ku ba wawaye dukiyarsu, ku azurta su a ciki, ma'ana ku dinga ba su abinci, ku dinga musu sutura, ku dinga gaya musu magana da take mai kyau. Eh lallai za ku dinga, amma in kun yi wayo za mu ba ku ga abinci nan, ga sutura. In ya nemi abin da ba matsala ba a masa, amma abin da ya zama almubazzaranci ko zai walakantar da shi ko bata kama ba, ba za a ba shi ga shi dukiyarsa ne. Wannan ita ce fassara da ta fi shahara a wannan aya. Wasu malamai sun fassara ta wala tutu sufaha amwalakum inda yake zahirin ta. Kar ku ba wawaye dukiyarku. Ka je ka buɗe shago ka ɗauki ka samu wani wawa wanda bai sai da ake sarrafa dukiya ba ka ɗora shi a kai, zai halakar maka da ita. Kar ka ba wa yaro ƙarami dukiya ka ce wai ya juya maka ita, ko ya sarrafa ta, ko ya kai ta wuri kaza, sai ya walakanta. Wasu ka ce kar ka ɗauki dukiya ka damƙa wa mata, ka ce matar ka kawai za ka ba, kai ba ruwanka da neman kuɗi, yanzu komai kawai ga shi ka riba wa ‘ya'yanka da matanka jari, su je su yi ta sarrafa dukiyar su ko suna ɗan san maka, kar ka ya kai ka kayo, don wani abu ba za su maka shi ba, ko da dukiyar ka ne. So da haka ya zama kai ma akwai abun da gani. So duk dai nan saboda tsare dukiya ne da kuma nuna muhimmancin dukiya. Kai da kake da ita ba ita ka ba wani ya je ba ta ba, ba ita ka damƙa wani gaba ɗayan ta kai baka da shi ba, ba wani baka da wani iko a kanta ba, sai yadda ya da kai. Sannan ba a yadda ka ba wa wawa wanda zai wadakanta dukiyarsa ba, ko da tasa ne ba a yadda ka ba.
Kai haka baka masa adalci ba. Ba idan ka ba yaro ƙaramin dukiyarsa ya mutu, babansa ya rasu ko mahaifiyarsa ya yi gado, ka ɗauki dukiyar ka bashi. Marayu kenan, ba a ba marayu dukiyarsu sai sun fita daga maraici, shi ne sun balaga. Shi ne faɗin Allah ta'ala wa kan yatama hatta idza balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf wa idza dafa'tum ilayhim amwalahum fa ashhidu alayhim wa kafa billahi hasiba. Allah ta'ala yake ku jarraba marayu don kafin ku ba su kuɗin su bayan sun fita daga maraici. Kuma Allah ta ce hatta idza balagu nikah, sai sun kai aure, ma'ana sai sun balaga kenan. Idan sun balaga sai ku dan jarraba su da dukiya ɗan kaɗan, ku ga za ku iya sarrafa ta, za su iya sarrafa ta yadda suke so kafin ku ba su. Sai ka ba shi 50,000 ka ce je ka so min kaza da kaza da kaza. Kar ka ce masa ga farashin kayan, ya je ya taya a kasuwa. Idan ya dawo an bugi hancinsa, to da sauransa kenan. Ko ka ba shi 100,000 ka ce je ɗan juya ta zuwa wata ɗaya. Idan kafin wata ɗaya ta ƙare ko kuma ta ga 50,000 an faɗi, to nan ma bai da wayo. Saboda haka ba za a ba shi ba har sai an jarraba shi an ga ya iya siye da sayarwa. Idan ya iya siye da sayarwa, to wannan sai a ainihin ba shi dukiyarsa, ya iya sarrafa ta kuma ya iya tsare ta yadda ba zai wadata ta ba. To shine Allah ta ce ko da sun balaga su marayu, kar ku ba su kuɗin su sai kun tabbatar da shi yanzu. Shine fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. In kun tabbatar da cewa sun shiryu kuma kun ɗebe kewa da shiriyar nasu, shiriyar ana nufin wayo, sun yi wayo, suna da hankali, ba wawaye ba ne, to ku ba su dukiyar. Amma kar ku cinye musu dukiya kuma saboda barna ko gaggawa kar su balaga su nemi dukiyar. Duk wanda yake mawadaci, Allah ta'ala ce kame ya dinga sarrafa dukiyar maraya tana karuwa, yana kasuwanci da ita, amma kar ya ci. Wanda yake fakiri ne kuma ya ci ta hanya mai kyau, shine ɗan gwargwadon ladan juya dukiyar da yake da kula da dukiyar tana karuwa, iya wannan zai ɗauka. Allah ta ce idan kuka ba su dukiyarsu kuma ku kafa wato ainihin shaidu, Allah ta'ala ya isa mai isa. To kaga wannan duka dokoki ne na wanda kar a barna da dukiya. Maraya ba a ba shi dukiyarsa sai da sharuɗai guda biyu. Sharaɗi na farko ya zama ya balaga, sharaɗi na biyu ya zama yana da wayo. To daga duk wanda yake yaro ne ba a damƙa masa dukiyarsa, kuma dan a masa zai halakar da ita, sai a ƙarshe bayan ya mallaki hankalinsa kuma ya zo yana ta tsine maka kai da ka ba shi dukiyar tun yana yawo ta halaka, kaga baka masa adalci. To bayan ya balaga kuma sai yana da wayo, idan wawa ne na ba za a bashi ba sai lokacin da ya mallaki hankalinsa. To wannan sharuɗai guda biyu kenan. To amma wasu daga cikin malamai sai suka ce dole sai an samu as-salah, shine kasancewarsa mutumin kirki mai addini, shine ma'anan wa ba'dhum da as-salahu mu'tabar. Wa ba'dhum, wasu daga cikin malamai ko daga cikin malamai ya ce as-salahu kasancewansa mutumin kirki mu'tabar abun lura ne da a gare shi. Wato ko ya zama baligi mai hankali ba za a bashi dukiyarsa ba sai ya zama mai riko da addini. Idan fasiki ne ba za a bashi ba. Wannan wasu malamai sun ce ba haka ba, shi yasa aka ce wa ba'dhum, wato shine wani da wasu daga cikin malamai. To da aka suka ce a rushdu shine sihhatul aqli wa salahud dini wa tathmirul mali wa hifzuhu. Dole a samu abubuwa guda huɗu. Farko ya zama yana da hankali, na biyu ya zama yana da addini, sannan ya zama yana iya juya dukiyar ta kawo, sannan yana iya tsare dukiyar ya zama baya wadakanta. To kaga sun kara da me? Sun kara da as-salah, shine as-salahu fi din, ya zama yana mai riko da addini. To amma wasu malamai suka ce ko baya da riko da addini, yana da wanda zai sarrafa dukiyarsa, ka bashi kayan, domin haƙƙinsa ne. Ko kafiri ne yake da haƙƙi, ana bashi haƙƙinsa, ana bashi haƙƙinsa. Ko da ne ya bar musulunci za a bashi haƙƙinsa, ba za ka iya masa dukiyarsa matuƙar yana da wayo ne. Ballantana ya zama fasiki, yana zinace zinace ko yana shan giya. Matuƙar yana iya sarrafa dukiyar da zai walaƙanta ta ba, to za ka ba shi kayansa, wancan matsalarsa kuma can ta kare masa, kai ba ta shafe ka ba. Shi yasa Abdurrahman bin Qasim ya ce idan kammara malahu wa hadahu istawjaba rushda wa in kana ghayra mardiyin hali. Idan mutum Yana iya kasuwanci da dukiyarsa ta karu. Naira miliyan 1 in ya juya ta zuwa shekara za ta zama 1,100,000 ko 200,000. Sannan yana iya kiyaye dukiyar da zai bata a sace ta da gangan ko ya ɓarnata ta ba ko ya wadakanta ta ba, to wannan ya cancanci ya zama mai wayo a bashi dukiyarsa. Ya cancanci a bashi dukiyarsa ko da ba a yarda da halinsa ba na addini, ko da ɗabi'unsa ba masu kyau, ko da yana sabawa Allah subhanahu wa ta'ala sai ka bashi. In dai zai iya sarrafa dukiya ne, to kai ka fita daga haƙƙinsa. Yasa za mu karanta a can gaba inda shi mai tuba turka ke cewa wa sharibul khamri idza ma khammara lima yali min malihi lam yuja. Mai shan giya in dai na iya sarrafa dukiyarsa ta karu ya yi kasuwanci da ita, ya ce to ana iya bashi dukiyarsa, ba za a masa hajaru ba, ba za a masa takunkumi a dukiyarsa ba, ko da giya yake sha kuwa ba za a masa takunkumi na dukiyarsa saboda haƙƙinsa. Wannan magana ita tafi inganci. In dai yana da hankali, yana da wayo, kuma ya balaga, to a bashi dukiyarsa ya sarrafa. Sai ce walibnu ma dama saghira lil abi ila bulughin hajruhu fi mashrubi. Walibnu da ma dama saghira, matikar yana yaro bai balaga ba, lil abi hajruhu, na gaba ya masa takunkumi ya hana shi tasarrufi da dukiyarsa ila bulughin har zuwa bai balaga fi mashrubi, cikin abin da aka ba. Wato uba yana da daman kamar a ce mahaifiyarsa ta rasu, ta bar shi, ta bar dukiya ya gada. Baba ya kan iya hana shi amfani da dukiyarsa matuƙar yana yaro bai balaga ba. Har sai ya balaga, shine ma'anar waqtalu ya dama hatta idza balagu nikaha. To da ka sai sun kai aure, ma'ana sai sun balaga kenan kafin a ba su dukiyarsu. To shi maraya shine man mata abuhu qabla al-bulugh, wanda babansa ya rasu bai balaga ba. Kaga babansa ya rasu bai balaga ba, za a bashi dukiyarsa ba har sai ya balaga. To balle tana idan baban yana raye, ko da wani ne ya riƙe dukiya ko babba, to balle tana babansa, dama don kar ya balagar da ita ne, to babansa yana raye sai riƙe masa dukiya har sai lokacin da wato sannan babansa sai ya sake masa dukiyarsa. Yace in zaharar rushd wala qawla li ab wa balighun bil aksi hajjuhu wajab. In zaharar rushd, idan shiriya ta bayyana, shiriya ta bayyana, wala qawla li ab, wato shine wayon kenan, wala qawla li ab, babu wata magana ga uba. In dai ɗanka ya balaga, kuma bayan ya balaga ya zama rashidi, shine yana da wayo da zai tsare dukiyar ya sarrafa ta, to mai kawo da dukiyarsa da ya gada wajen mamansa ko wajen wani, ko kuma abin da aka ba shi kyauta. Uba bai da magana da zai hana shi sarrafa, amma yana yawo wanne yana ƙarƙashin takunkumin babansa. Ya ce wa balighun balagagge bil aksi, da sunkuyan wannan, gashi baligi amma kuma wawa ne ba rashidi ba, to hajruhu wajab, tsare shi ana shi amfani da dukiyarsa wajab ya wajab, wato yi masa takunkumi ya zama wajibi. Idan ma ba a masa fato an cuce shi, saboda Allah ya ce wala tutu sufaha amwalahum, kar ku ba wa wawaye dukiyoyin su. To da haka idan ka ba wa wani wanda yake wawa dukiyarsa, to kaga baka masa gata ba, zai barnata ta lokacin da ya zama mai hankali, ko kuma yaro lokacin da ya balaga sai ya samu duk ba abin da ya rage masa, sai a kare bayan haka baya so, sai ya dinga rarrashin sa ce in ka balaga za a mayar maka da dukiya, in ka girma za a mayar maka da ba lokacin da zai kai a bashi dukiyar, kuma lokacin da ya zo kullu atin qarib, duk abin da zai zo a cikin wannan doka ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yadda zaka tsare dukiyar ka, zaka tsare dukiyar wanda kake shugabanta. To sai ce kaza kaman abuhu hajran jaddada alayhi fi fawri qulubi mushhida. Wa kazaka haka nan man abuhu jaddada, wanda babansa ya jaddada hajaran, wato ainihin takunkumi, hajaran takunkumi alayhi akan fi fawrin a lokacin da ya balaga mushhida, yana mai shidarwa. Wato haka nan wanda ya balaga, wanda ana tsammani kamar cewa ko ya yi wa cewa man sai ta asabihi bai yadda a yi mu'amala da shi ba, to wani ne saurarawa yin mu'amala da shi. Ko da haka kamar yadda yaro aka yi takunkumi, Aka masa takunkumi, to haka nan ma bayan ya balaga ma za a masa takunkumi. Babansa ya bai yadda da shi ba, bai zai ba shi dukiya ba, ko bai yadda ka saya a wajensa ko ka sayar masa. Babansa ya riga ya masa takunkumi, sai dan abu da bai taka kara karya ba, sai dai abinci ne, wani abu wanda bai taka kara karya ba, amma ba za ka sayi filinsa ko gidansa ko ya sayar maka ko ka saya a wajensa ko ya saya a wajensa. Saboda mai? Saboda ba a tabbatar da shari'a ba. Wato kamar a ce yaro ne ya balaga, ba sai baban sai to anya wani yana wayo kuwa, anya yana da wayo kuwa, to ce kai wannan ba da wayo, ba za a ba shi dukiyarsa ba. Kuma duk masu kaɗe shi ce kan mu'amala da wani, domin idan kun yi mu'amala da shi to duk abin da ya faru ko za ku ɗauki asara. Saboda ba na gani yana da wayo da za ku sai abu a wurinsa ko ku sayar masa. Saboda haka duk wanda ya mu'amala da shi to asara a kansa. Kuma in ya yi rashin na waya to dole ne zai dawo da abin da ya saya a wajensa. Saboda babansa ya riga ya ce bai zama wato ainihin rashidi ba, bai zama mai wayo ba, so ba za ka je ka sarrafa abin nan, ka je ka yi tasarrufi da shi, ka yi ciniki tare da shi. Wannan ba duka gata ne ake wa mutum saboda kada bayan ya girma ya yi wayo kuma ya zo duki samun dukiyarsa ta sabana. To da haka duk wani ya cikin babin kare wato ainihin dukiya domin kada ta sabana. Kenan mutum da kansa ne zai ce to wane ba ɗana bai iya tasarrufi da dukiya ba, saboda haka kada na yi mu'amala da shi sai lokacin da na tabbatar da ya yi wayo in ba ku izinin ku yi mu'amala da shi. Wannan gata ne a kansa. To amma wanda bai da gata, kaga za a bar shi ya je ci shirme har ya barantar da dukiyarsa. Mala ya ce wa bali wa alhu qad juhila qadar rashadi hamduhu wa qila la. Wa balighun, duk wanda ya balaga, wa alhu qad juhila, amma an jahilci halinsa, ala rashadi hamdu, ba gane bai wayo ne ko marar wayo ba, amma da wasu wanda suka ce ala rashadi za a ɗauke shi akan yana da wayo, to za ka ba shi dukiyar sai ci gaba da tasarrufi da ita. Wa qila, wasu malamai suka ce la, ba za a ɗauke shi akan cewa yana da wayo ba, a ɗauke shi a matsayin wawa. To in ko haka ne kenan ba za ka yi mu'amala da maka wani yana da wayo ya cancanta kai mu'amala da shi. Ina akwai maganganu guda biyu wanda suka ce za a ɗauke shi da rushdi saboda shi ne asali. Asali idan mutum ya balaga ya zama mai hankali, ya zama mai wayo, ba sai an ce a'a wani mai wayo ba ne, sai dai idan ya bayyana bayi da wayo, saboda shi ne galibin mutane. Galibin mutane idan suka girma to suna da hankali da za su iya kiyaye dukiyarsu, suna iya sanin muhimmancin dukiya, amma ana iya samun akasi. To wasu malamai suka ce asali a ɗauke shi bayi da wayo har sai in wayonsa ya tabbata, saboda ai an ce waqtadul yatama, kaga maraya in ya balaga a jarraba shi a gani tukunna kafin a sake masa dukiya. Sai kun ce ba shi sai in balaga sai an jarraba shi kafin a gane yana da wayo ko bayi da abin nan ko bayi da wayo. So dama baban su ba da daman ya ce yana da wayo ko ba da shi, amma na da in baban bai yi magana, idan bai yi magana to za a ɗauke shi akan cewa bayi da matsala, ko kuma za a ɗauke shi a matsayin yana da matsala. To amma a zahiri dai duk mutumin da yake ya zama baligi to ya zama mai wayo, zai iya sarrafa dukiya. In ya balaga kawai a bashi kayan, sai dai in ya bayyana wato ba yanzu idan ka jahilta kai ka kasa gane cewa wanda mai wayo ne ko marar wayo ne, to kawai asali ya zama mai wayo za ka yi mamaki. Amma in babansa ne yake shakka sai ya jarraba shi, in ya fahimci bai da wayo ba zai bashi dukiyarsa ko wasiyinsa wanda aka ba wasiki ya kula da shi, wannan shi yake da wannan hali, wannan daman. Amma kai a zahiri ba za ka ce ba za ka zo kana tambayar yan unguwansu ne, wani ya ne kalle filin sa, hanya yana da wayo ko in siya ko kan in siya ko wawa ne, kaga ba za ka yi wannan ba. Kawai sai dai ka bincika filin nasa ne ko ba nasa ba ne in kana. Sai ce wa in yamut abun wa qad wasa ala mustawjibin hajran wa ba ma fa'ala. Wa in yamut abun, Idan uba ya rasu wa qad wasa, kuma ya yi wasiti ala mustawjibin hajran, akan mai tabbatar da takunkumi, wato ya wani wasiti ya ce ɗana ɗin nan gashi zan rasu, amma ka kula da shi, bai kai mu'amalan kuɗi da shi ba. To ma ba ma fa abin da ya aikata ɗin ya zarce, wato ya zarce, ma'ana za a ɗauki a matsayin wawa sai lokacin da aka tabbatar da wayonsa kafin a da mu'amala. Kaga wanda shi ne ma'anan babu rushdi wal ausiya. Ausiya ɗin nan jam'u wasi, wato wanda aka yi wa wasi. Duk mutum da ya ce ka kula min da ɗana, gashi dai ya balaga amma bai da wayo, kar a bashi dukiyansa, to haka za ka ɗauka kai wayo da shi, sai da ga alaman wayewansa sannan sai ka bashi. In ba bai tabbata, in kuma bai nuna alama ba, sai tafi akan a tafi akan haka, sai a tafi akan cewa bayi da wato ainihin bayi da wayo. Saboda haka kenan a nan kamar ya jaddada wato yi masa hajar ne, shi ne takunkumi da takunkumi da ya ba wani kula da shi, kuma ya ƙara gaya masa fa akwai takunkumi a kan wani. Saboda haka kenan yana da takunkuminsa, ba zai fita daga wannan takunkumin ba, sai dai idan wanda aka yi wa wasici ya kula da shi ya tabbatar da cewa ya cancanta a kula da shi, ya cancanta a kula da shi, a ya cancanta a bashi dukiyarsa, shi ya gane, ko kuma ya kai kotu. Idan wasiyi yake bashi dukiyarsa zai iya kaiwa kotu, alƙali ya tabbatar da cewa wannan mai wayo ne, mun samu dalilai. Amma in ba haka ba, duk abin da ya za a biya, in ya sai da filinsa sunan cinikin warware zai za a warware shi. In ya sai da gidansa ba za a yadda ba, in ya saya nan ma ba za a yadda ba, za a mai maka da kuɗi domin yana nan a matsayin sahuhu, za a iya masa. Sai wa yaktafi al-wasiyu bil ishhadi idza ra'a ma ila rashad fi irtifa'i al-hadd mutlaqan yajib ithbat mujibin li tarshid al. Yace wa yaktafi al-wasiyu, wasiyi yana isuwa bil ishhadi da kafa shaida, idza ra'a, idan ya gama khairar rashadi, alamun shari'a. Wato idan aka baka wasiti na wani yaro da shi sai ya balaga, kuma kaga alaman shiryayye ne, wane na ga alaman ya shirya, ka kafa shaida, yanzu ga dukiyarsa nan na bashi. To da haka farfa'u ilayhi amwalahum, to da haka sai ka tunkuɗa masa dukiyarsa. Fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. To da haka sai ka bashi dukiyarsa, ka ce ka ga alaman rashidi, ba sai ka kawo shaida ba. Shi ne abin da ya sa ma ya kawo nan, domin za mu tafi a can gaba ana buƙatar shaida in shi wanda aka yi takunkumi shi ne. So da haka idan shi wanda aka yi wasiti ne ya nemi ya yanci a bashi dukiyarsa, to in ya ga alamu na wasici kawai, abin nan na shirya, ma'ana alamu na wayo, shine masayar rashadi, alamu na wayo, to zai iya bashi dukiyarsa. Mutum ne ya mutu ya bar maka ɗansa, kuma yana da gado, ya gaji dukiya da yawa, ya balaga, kuma kaga alaman shirya, za ka iya ɗebo shi duka ce to zama abu shaida na bawa ne, na dankawa ne dukiyarsa, kai babbansa ne ko yayansa ne ko abokin babansa. Ba sai an ce ka kawo shaidun cewa ya zama rashidi ba, ba a buƙatar wannan. Kai ka isa ka gane. Sabanin in shi ya nema za mu karanta a gaba, nan kuma sai an kawo shaida cewa ya zama rashidi kafin a iya bashi, a bashi dukiyarsa. Menene alaman cewa mutum rashidi ne? Shine ya zama yana shiga kasuwa, yana kasuwanci ba tare da ana masa wayo ba. Ya siya, ya siyar, ya siya, ya siya. Kasuwa lokacin ba a gane wayan mutum a hira kawai, ba za ka gane. Sai ya yi tasarrufi da dukiya, tun da dukiya za a bashi, to ya sarrafa ta mu gani. A bashi miliyan 1 mana, don kuɗin suna da yawa, a ce miliyan 100 ne misali, sai a danka masa miliyan 1 a ce ka je ka ɗan yi kasuwanci da ita na wata ɗaya ka zo. To kaga idan ya je wata ɗayan nan sai ya kawo a ga miliyan 1 nan nawa ya kawo. Amma idan ya zo aka gaba miliyan 1 ya kai, aka samu abun miliyan 2 ne, a abun 200,000 ne, sai aka sayar masa a 500,000, ya rasa wanda zai saye shi. Ko kuma je ya sayar ya faɗi, ga yadda ake sai da abun, ya saye shi 200,000, ya sai da shi 100,000 ko 50,000, kaga ya tabbata wawa.
Kuma kasuwa yana kai 200,000 ko 250. To idan wannan in yana shiga kasuwa yana mu'amala da mutane wajen saye da sayarwa, to nan ne ake gane. Sannan a mu'amala sai don an buge hancin wani zai iya masa inkari. In wani zai ce ai na sai da kayan haka ce, to ya kamar ya aka buge hancin ka, in an buge hancin ka da za ka iya sai da shi kaza ma, ya kai haka. Sannan wani ya je yi ciniki ya ci riba zai ce ai kayan ka nawa za ka sayar da daraja, ai sa'an kasuwa ka sayar da daraja, kuma haka ne ne. To nan ne za a gane cewa to wannan ai gaskiya yana da rashidi, wato yana da wani. Mun fahimta. Da yawa akwai 'yan kasuwan da ba na ce mafi yawan 'yan kasuwa ba, akwai 'yan kasuwa da yawa wanda suke karewa da sababin rashin wayo, amma mutane ba su gane. Da suna da gata irin wannan za a zo a sa su a gaba ne a ga yadda suke sarrafa dukiyansu, suna da wayo ko ba su da shi. Yadda suke siya, nawa ka siya, nawa ka sayar, har a gane wayonsu. Amma ba su da wannan gata, sai ka ga da sun fara kasuwa sai su karye, ana farawa sai a karye. To wani a yadda yake siyo kayan ne bai ma san nawa yake siyo sa, yana sayan sa sama da darajarsa. In ya zo sayarwa kuma yana sayarwa ƙasa da yadda ya siyo. Sai wanda ma nawa ya sayi kayan, kawai shi ya samu ciniki kawai sai zuwa wani ɗan lokaci shi ba almabozaranci yake ba, amma sai ya jari ka rasa ya kai. Wani kuma ba a ta nan wautarsa take bayyana ba, yana ya san yadda ya siya kuma yadda ya sayar zai ci riba, amma a wajen lissafi ne wautarsa take bayyana. Idan aka sayi kayan yawa zuwa haɗa lissafi, sai lissafi ya haɗa ba daidai ba, sai ka ga a wajen lissafin ya zabge dubu kaza dubu kaza, wannan abun yana taruwa har wata ran sai ka nemi jarin ka karisa, sai ka ga ba yi da jari, kuma alhali ba almubazaranci ba, kuma yana cin riba, yana da kwastomomi, amma a wajen haɗa lissafi ne ba yake haɗawa ba. Wani lokacin kwastoman su gane su shiru, wani lokacin kwastoma ba za su gane ba. Abun da kwastoman ya bayar ba shi ne abin da aka sayar masa. Da yawa a yan kasuwa akwai irin su. To da haka da a ce irin wayannan suna da gata, za a zo a zaunar da su ne su yi lissafin a gani, su sai da kayan a gani, ana kula da su kafin a sake musu dukiyarsu. To amma ba lallai ba ne a iya gane wannan, amma ni da yawa akwai da na gane. To da haka ya kamata duk wanda yake karyewa a kasuwa ba almubazaranci yake yi ba, kuma yana ciniki, amma kuma sai a ga asara take tafkawa, ko ba a san shi da shakanci ba, ya kamata ya samu waɗanda za su zo su kula da shi, ƴan uwansa ko ya kora shi akan dukiya, in kuma tasa ne ya samu gata wanda ƴan uwansa za su zo su same shi, su zauna su yi akan nawa ka sai kayan, nawa ne kake da kayan su yi. Idan ya zo ya rubuta receipt, an sai kaya kala 10 ko 15 ko kala 8, ya zo a zo a duba, in ya haɗa lissafi a zo a duba nawa ya lissafi, don a gane lissafin daidai yake haɗawa ko ba daidai yake haɗawa. Amma da tabbatar ba ko wanda ba su iya lissafi ba kuma suna kasuwanci, kuma wannan abu da yake karya su a kasuwanci. Akwai su kuma suna tafiya. Wani kuma bai san yadda zai sayar ya ci riba ba, wani kuma a wani sai wani dukan hancinsa. Saboda haka irin wayannan suna da yawa. To duk wayannan su ne irin wayanda ba a ba su dukiyarsu. Idan an ba su za su ɓarnata ka, saboda dukiya abu ne wanda yake da wato muhimmanci, shari'a ba ta yadda ka walakanta dukiyan kanka da dukiyar. Sai da fa'i halli mutlaqan yajib isbatu mujibin li tarshidin kulli wa fi irtifa'i al-hajr, a wajen ɗaukewa takunkumi, wanda takunkumi bai zai aiki da zai sarrafa dukiyarsa, bai zai aiki da ita ba. Mutlaqan saki babu kaidi, sawa'un ya nemi wanda aka yi masa wasiti da shi ya kula da shi ya bashi dukiyarsa, ko wajen alƙali ya bashi dukiyarsa, shine ma'anar mutlaqan. To yajib yana wajaba da abin da fitarwa li tarshidi ga wayonsa tulib da aka nema. Wato shi abin da zai kai ƙara ba wai zai kai ƙara a riƙe masa kuɗi ba, zai kai ƙara ba shi yanzu ya yi wayon da za a bashi dukiyarsa. To sai a ce zai kawo dalilin da yake nuna ya yi wayon da za a bashi dukiyarsa. Shi mai wasicin wanda aka wasice kula da shi ce a wannan bai cancanci a bashi wajen bai da wayo. To shi ba buƙatar wani nuna. Shi wannan da ya ce shi ya yi wayo a bashi.
To a je a ga, a je a ya kawo shaida. Wanda irin shaida zai kawo shi ne ya je ya nemo shaida wanda ya ga ya siya ya siya kuma ba bugi hancinsa ba. A wajen siyan bai siya da tsada ba, wajen sayarwa bai siyar da aka yi bai faɗi ba. Ya je ya kawo wannan abin nan, wannan shaida. Idan ya kawo shaidan cewa ya iya tasarrufi da dukiya kuma ba a yaudararsa a wajen kasuwanci, wajen siya da saye da sayarwa, shi kenan sai a ce a mayar masa da dukiyarsa. Amma babu wannan shaidar ba za a mayar masa. Ibn Abdul Barr annabi ya sun alkafi ya ce fa idza shuhida lahu bi rushdi wa husni an-nazari wa dhabt li malihi utliqa min al-wilayati wa jaza amruhu wa fi'luhu. Yace idan har aka samu shaida cewa ya mutumin nan ba za a ce masa wawa ba, gaskiya yanzu kan yana da wayo, yana da hankali. Kuma aka samu shaida wajen yadda yake sarrafa dukiya, sarrafa mai kyau, yadda take karuwa, baya asara, ba da gangan yake asara ko a masa wayo a haɗa masa abu guda biyu a bashi kuɗin guda ɗaya ba a masa wayo a wajen kasuwanci. Sannan ya iya kiyaye dukiya, shine dabtul mal, ya iya lissafi, ya iya nan haɗa kaza da kaza zai zama kaza, abu kaza da kaza kaza ne, wannan abu matsayinsa kaza, wannan yan kaza ne, wannan yan kaza ne. Baya cakuɗa abubuwa masu arha da masu tsada, duk ya cakuɗa su yi da su a matsayin masu arha. Duk ba wanda yana da hankalin da zai iya bambance abubuwa. To idan har ya zama yana da wannan, to a ɗauke masa wannan takunkumi. Shi ne kawai abin da ake buƙata. Kuma ya halatta duk al'amarinsa, umarninsa in ya ce a je a ƙarin a bani kuɗi na, ko kuma a wani abu a sai da shi kaza ko a siyo shi kaza, duk ya halatta. Ba za a ce don me yasa zai yi ba, ai dukiyarsa. Sannan duk abin da ya aikata ba za a ce ya zama wawa ba. Yanzu misali, ai ɗan kasuwa mai wayo, idan farashi ya sauka na kaya, ko da a ce kayan nan ya siye shi da tsada, to fa kwastomominsa na yau da kullum zai sauke musu farashi, saboda idan sun je gaba za su samu kayan mai sauƙi fiye da nasa. Dan asarar da zai yi kaɗan za ta iya fitowa ta wani ɓangare. To ba zai ce bai zai rage musu ba, saboda haka sai ya ce a ina wa mai tsada ne, ka je gaba. To in ya je gaba aka sayar masa mai a ƙarshen sa kwastoman ya koma wajen wancan ɗin kenan. To shi kenan sai ya ga kaya ne farashinsa ya sauka, wannan kwastoman sa ne na yau da gobe, shi kenan sai karyar da kayan ya sayar masa, ba za ka ce ya yi wauta ba, tunda asalin sa rashidi ne ba wa ba za ka ce ya yi wauta ba. Domin idan ya sayo kaya, idan yana da kaya ne arha sai kaya ya ƙara kuɗi, idan aka zo sayan kayan zai ƙara kuɗi ya sai da shi da tsada, kaga zai cike masa wancan gurbi. Ko kuma yawan kayan da wannan zai saya, akwai sababbin kayan da za a siyo, su kuma masu rani wanda za a ci riba, wanda zai cike gurbin wancan asarar da aka yi. To kaga ba za ka masa inkari ba, saboda ka yadda da wayonsa, ka yadda da hankalinsa, ko da faɗuwa ya sai da kayansa akwai dalili. Ko kuma wani kayan ya zama riƙe wuya, ya zama riƙe wuya, ana sai da kayan 10,000, amma wannan ya zama riƙe wuya, kalansa ba a son kalansa, ya ƙi sayuwa. Maimakon ka yi ta riƙe shi sai aka sai shi 8,000, sai ka sayar, ka je ka sake so wani kayan 8,000 ka sai da shi 10,000, ka je ka sake so kayan 8,000 ɗin ka sake sayarwa. To kaga kuɗin ka za su ci gaba da ƙaruwa, maimakon ka ci gaba da riƙe kayan wanda ya riƙe maka kuɗi, ba za ka ƙaru da kuɗi ba. To kaga wannan duka idan mutum mai hankali ne ba za ka ce ai to ai wannan ya nuna wawa ne tunda ya je ya faɗi ya sai da kayan ba. A'a, shi ma faɗuwa sai ɗin wayo ne wani lokaci. To shi sa aka ce idan aka ce wato mai wayo ne an ba shi dukiyarsa, to ba za ka da umarninsa da abin da ya aikata duka wannan babu wanda zai ce masa don me yasa kai haka, domin akwai dabara da yasa yi wato ainihin haka. To da ka kiyaye, a kiyaye masa dukiyarsa. Wannan dukkanin sai yana babin kiyaye dukiya da kuma ad-daruratul khams. To wannan suka ce bayan izari ne, don za mu karanta baiti na gaba wanda zai nuna cewa babu izari. Menene izari? Mun karanta shi a can baya. Idan aka je kotu, shi wanda aka riƙe masa kuɗi saboda ana ganin bai da wayo, babban sa ne ko yaya ya riƙe masa dukiyarsa ko kakansa, Ko wani nasa ya riƙe masa dukiyarsa ya ce bai zai bashi saboda bai da wayo, gashi ya balaga amma bai da wayo. To sai kai ƙara kotu, sai aka ce to zai kawo shaidun cewa ya iya tasarrufi da dukiya kuma yana iya kiyaye dukiyarsa ba za ta halaka ba. To sai a kawo, sai je kawo shaidu adalai guda biyu. To adalai, shaidu adalai nan guda biyu za su zo su ce eh lalle mun gan shi ya saya ya saya, kuma yana tsare dukiyarsa, baya wulaƙanta dukiya, kuma yana sayar da sayarwa, abubuwansa suna ci gaba. Lalle wannan kan mai wayo aka ɗauke shi, ba ma da yake tuhumarsa da wauta. To bayan ya kawo wannan shaidu ba haka kawai za a ce to shikenan kai wanda kai babbansa ba shi kuɗinsa ko kakansa ko yayansa ko kawunsa ko wanda aka wasici abokin babansa misali an bar wasu ba za a ce ɗauki kuɗin ka ba shi ba, sai a ce a'a kai wanda kake riƙe masa da dukiya kake bai yi wayon da za a bashi ba, za a yi maka izani, shi ne ɗiban hanzari. Sai a ce to ga shaidu nan sun tabbata cewa yana da wayon da za a bashi dukiyarsa, shin kana da wata magana da za ka iya ture wannan shaidu? Sai an bashi wannan dama. In ya ce a bani da shi, sai a ce to ɗauki dukiyarsa ka bashi. In kuma ya ce yana da shi, sai a ce ni abin da zai iya faɗa shi ne waɗannan shaidun ba adalai ba ne, ba za a karɓi shaidan su ba. Sai a ce to me hujjan ka ba za a karɓi shaidan su ba? Sai ya ce suna shan giya. Shi kenan sai a ce to kawo shaidu suna shan giya. In an kawo shaidu suna shan giya, shi kenan sai a ce to kai shaidunka fasikai ne, ko shaidu suna sata, ko ƴan fashi da makami ne, ko makamancin wannan. Sai a ce to kai yanzu shaidunka wanda kake rigima da shi ya lalata su, ka je ka kawo wasu shaidu, wannan shaidu ba za su zama maka shaida ba. Shi kenan daga nan sai a kore su, sai a ce ci gaba da riƙe dukiyan sai ran da ya kawo shaidu da wannan mutumin bai isa ya ture su ba. Su je kawo shaidan da ko dai ka kasa kawo hujja na cewa su innan ba mutanen kirki ba ne, ba adalai ba ne, ko kuma ya zama da dama sun wuce ma a zo ana shakkan su. Ana misali kamar yanzu rigima ta haɗa ka da wani sai ka kawo Imam Malik shaida. Ai ba buƙatar a ce maka to ya ka yarda da shaidar Imam Malik? Ba ka ba buƙatar. Don akwai wani mutum a cikin al'umma wanda ya shahara da adalci, an sani ba wa Allah mutumin kirki, ba wani wanda yake tuhuma sa tuhuma sa. In zai maka shaida ba za a tsaya ana bata lokaci a ce to yaya za ka iya ture wannan shaidan? Ai ba ka yawa. Waye za ka nemo wanda zai zo ya ce mutumin banza ne? Ya riga ya shahara, shi ne al'adar mubarris ne, wanda ya shahara da adalci, shi ba a ma kokonto cikin al'amarinsa. To sai yadda ya kawo irin wannan ko shaidar da ya kasa tunkuɗe wato wannan shaidar, ko da ya ce masa fasiki ko ya ce masa mashayin giya ko ɓarawo, amma bai zai iya kawo shaidu da suke tabbatar da wannan fasikancinsa ko kuma wato ainihin rashin kirkinsa ba. In ya kasa kawo shaida shi kenan ba za a saurare shi ba, in kuma ya kawo za a saurare shi. To shine ma'anan ba tare da an yi izari ba. Sai ce wa yasqutu al-izaru fi tarshidi haythu wasiyuhu min ash-shuhudi. Wa yasqutu al-izaru, wato ɗebe hanzari yana saraya, yana saraya fi tarshidi a wajen nuna mutum mai wayo ne a bashi dukiyarsa. Haythu wasiyuhu, yayin da wanda aka yi wa wasiti ya kula da shi min ash-shuhudi na daga cikin shaidu. Ya ce a bashi dukiyarsa wajen alƙali, shi yanzu ya zama mai wayo zai iya sarrafa dukiya. Sai a ce to je ka kawo shaidu. Muka ce idan ya kawo shaidu zai zama na sai an musu izari ko sai an ce wa shi wasiyinsa akwai yadda za ka yi ka tunkuɗe wannan shaidar, in babu shi za a ba shi dukiyarsa. Sai aka ce to idan kuma wasiyin nasa wanda yake kula da dukiya daga cikin shaidun da suka tabbatar da lalle ya yi wayo, da aka kai gaban kotu aka kira shi, a'a ni na san yayi wayo, yayi wayo da za a ba shi dukiyarsa, kawai ban ba shi ba ne. To wannan ba a buƙatan a ce to a kawo shaidar cewa shin wannan mutumin za a karɓi shaidarsa, ai shi ne dukiya take hannunsa. To da aka sai a ce to ba shi, wato ainihin ba shi dukiyarsa kawai, ba shi dukiyarsa. Kenan mafhumin magana idan wanda aka wasiki ba a cikin shaidunsa, to nan ne ake mizani kamar yadda na faɗa a ɗazu. Za ce to kai wasiyin kana da yadda za ka ture wannan shaida. Idan ba ka da yadda za ka ture, shikenan ka mayar masa da dukiyarsa, in kuma kana da shi ka kawo wato ainihin shaida. In ba ka da shaida kuma to dole ne ka sake shi ci gaba Ya ci gaba da sarrafa dukiyarsa. To da kenan a nan wasiyi shi ma ya sallama, ya yarda cewa wato yana da wayo. Wannan kuma abin da yasa za a karɓi wato maganar wanda ya kai ƙara, ya ce ni fa yanzu na yi hankalin da za a bani dukiya. Abin da yasa alƙali zai saurare shi, ko da wanda yake kula da dukiyarsa, sawa'un yayansa ne ko babbansa ko kakansa, ko kuma a ce wani abokinsa ne, amini abokin babansa ne wanda aka wasiki, za a yadda da maganarsa a saurare shi a ce kawo shaidu, saboda akwai waɗanda ake bar musu dukiyar marayu su cinye, akwai wanda ake bar musu haƙƙin wasu, sai ya ki ba da dukiyar, sai yana ta amfani da ita, yana ta amfani da ita. Saboda haka dole a saurare shi, kila ya zama yana cikin wannan alƙalmi. Saboda haka sai a ce ka bai masa dukiyarsa in an tabbatar da shi. Shi yasa a baya can an yi, a yanzu ma ana yi, amma babu yawa irin na da. Idan mutum ya mutu ya bar ‘ya'yansa da ‘yan uwansa, to ‘yan uwansa sai su mamaye dukiya. Kafin yaran su girma ya halakar da ita, sai cakuɗa ta da dukiyarsa, yadda in ya mutu ma ba za a iya gane wanne ne nasa, wanne ne na ƴaƴan ɗan uwansa ba. Wani kuma wanne zai zauna kan dukiyar ya yi ta sarrafa ta, ya yi ta kashewa, ya ta kashewa, lokacin da yara suka girma sai su tashi ba su da kuɗi. To amma a yanzu duniya ta waye, mutum yana rasuwa sai a ce a riba gadonsa. Idan aka zo aka riba, to sai a ga wa za a danka wa dukiyar ƙananan yaran nan, sai a duba amintattu, sai a wadaka musu wato wannan dukiyar. Idan a yan uwansa ba amini, a samu wani abokin babansa ko wani daga cikin amintattu sai a bashi, ko kuma a ajiye a wani wuri wanda yake amintattun wuri, amintaccen wuri, ana iya ajiyewa a kotu ma. Saboda haka daga baya sai a bashi a lokacin da wato ya waye hankali. Saboda haka da zaran an raba gado kuma, idan mutum ya zama baligi shiryayye, to baka da hujjar da zaka riƙe masa dukiya. Baligi ne kuma mai wayo, ka miƙa masa kayansa kawai. Yan ƙananan yara su ne ake rikewa, ake riƙe dukiyar. Kuma duk wanda ya ci dukiyar maraya, Ubangiji ta dace wuta yake ci. Alladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Masu cin dukiyar maraya da zalunci suna cin wutar jahannama ne a cikin cikin su, kuma za su shiga wuta ranar alkiyama. Ubangiji ta Allah ya kare mu da karewansa. Allah ta'ala ya kara mana shiriya da fahimta. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.